Hausa, abar alfaharinmu.
Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani kwamiti na mutane 17 wanda zai ɗauki matakan daƙile shigowar ko ɓullar cutar Ebola a Najeriya. An ƙaddamar da wasu aikin hanyoyi a garin Birnin Gwari don tallafawa manoma sauƙin gudanar da harkokin noma. An buƙaci al'ummar musulmi da su yawaita gudanar da yin azumi a waɗannan kwanaki na watan Muharram tare da yin dukkan wani aiki da za su sami ƙarin lada da dacewa ga Ubangiji. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani kwamiti na mutane 17 wanda aka ɗora wa alhakin kulawa tare da ɗaukar matakai da suka dace wajen ganin an ƙalubalanci ɓullar cutar nan ta Ebola a Najeriya. Wannan kwamiti dai na haɗin gwiwa daga ma'aikatu da ɓangarorin gwamnati daban-daban an samar da shi ne da zummar ɗaukan dukkanin nagartattun matakai da suka dace wajen daƙile ɓullar wannan cuta tare da tabbatar da lafiyar al'ummar ƙasar nan. Shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa shine ya ƙaddamar da wannan kwamiti wanda aka gudanar inda aka gudanar da taron a fadar shugaban ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja. Majalisar Zartarwa ta Harkokin Tattalin Arziki ta Najeriya ta amince tare da bayar da kuɗi da ya kai naira biliyan 83, wanda wani ɓangare ne na kuɗaɗen da ya kamata a bayar ga kwamitin da aka haɗa da zai sanya idanu wajen gudanar da ayyuka da suka jibanci harkokin tattalin arziki. Har ila yau, kwamitin ya amince da wani daftari da za a yi amfani da shi a matsayin tsare-tsare ko jadawali wajen gudanar da harkokin da suka jibanci harkokin tattalin arziki daga shekarar 2026 zuwa 2030. A yayin da harkokin zaman lafiya ke ci gaba da dawowa da ma tabbata a garin Birnin Gwari, gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da wata muhimmiyar hanya da aka bayyana cewa kimanin manoma ko ƙauyuka da suke mai da noma shine babban abin da suka mai da hankali a kai, har 70 ne za su ci moriyar wannan hanya ta hanyar tafiya gona da ma fitar da amfanin gona. Gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki wannan mataki ne a yunkurin da take yi na samar da kayayyakin more rayuwa ga al'ummarta tare da ɗaukar matakai da suka dace na ganin an ƙalubalanci dukkan wata matsala da ke barazana ga manoma. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ƙarin bayani.
Ƙaramar hukumar Birnin Gwari a da guri ne da al'umma ba sa iya tunanin ma zuwa saboda halin rashin tsaro. Sai dai wannan al'amari yana canzawa a inda ana samun dawowar zaman lafiya a ƙauyuka da ma cikin garin Birnin Gwari, wanda a da ya tsaida harkokin gwamnati da ma ayyukan ci gaba. A yanzu al'umma da da ba sa iya zuwa wannan guri ana iya ganin su a wannan guri suna gudanar da harkokinsu har da ma lura da ayyukan da gwamnati take gudanarwa, kamar aikin wannan hanya wanda zai wuce ta ƙauyuku da dama daga nan Birnin Gwari, wanda sun shekaru da dama ba su ga irin wannan aiki gwamnati na aiwatar musu da shi ba.
Gode ma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, Ubangiji Allah saka mai da alkhairi. Kamar yadda masu faɗa suka faɗa, lallai shekaru da dama muna cikin wani hali na rashin hanya, wanda gaskiya yanzu za ka ɗauki kila masu, musamman masu mota, su ɗauki hatsi daga nan zuwa Birnin Gwari, aƙalla da kila a lokacin za ka yi awa 2 ko 3 kana tafiya. Yanzu alhamdulillah, ko a haka cikin 30 minti 30 ma za ka iya zuwa Birnin Gwari, ko in ce minti 40.
Girma gwamna, wannan ƙaramar hukuma ta Birnin Gwari sama da shekara 20 ba ta taɓa ganin wani ci gaba irin wannan ba. Sai mai girma gwamna da ya zo Ya ce sam sai an gina musu, su ma mutanen Kaduna ne. Aka fara aiki, gashi yanzu aiki ya yi nisa. Ɗan kwangila yana shimfiɗa kwalta na zuwa gonansu. In ka duba gabar, yamma, kudu da arewa, duk gonaki za ka gani, sai gidajen mutane.
A halin da ake ciki dai, zaman lafiya da a wannan guri, gwamnati kuma na ci gaba da gudanar da ayyukan more rayuwa daban-daban a wannan guri. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Jingi, Taskar Labarai.
Kimanin mutane 95 ne gwamnatin jihar Kaduna ta ba su shaidar mallakar sababbin filaye, wato mutanen da aka kwacewa filaye na filin nan da ake lakabi da Alhuda-Huda a jihar Kaduna. Wakilinmu Sagir Awal ya rawaito mana cewa wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Uba Sani ke yi wajen ganin ta ragewa waɗannan mutane raɗaɗin halin da suka tsinci kansu a ciki sakamakon ƙwace musu filayensu na Alhuda-Huda da aka yi a lokacin gwamnatin da ta gabata.
Rarraba takardun mallakan filaye ga waɗanda abin ya shafa, waɗanda aka rushe musu gidajensu da ke a bayan kwalejin Alhuda-Huda da ke a Zaria, da tsohon gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin Malam Nasiru El-Rufa'i ta yi, an yi shi ne domin sauƙaƙawa waɗanda rushewar ta ritsa da su. Da yake jawabi yayin raba takardun filayen, ɗan majalisar jihar Kaduna mai wakiltar mazaɓan birnin Zaria, Mahmud Lawal, ya ce wannan tallafin an tsara shi ne domin rage wahalhalu da mazauna yankin ke fuskanta, musamman waɗanda al'amarin ya shafa, tare da ba su damar cin romon dimokuraɗiyya. Sannan ya tabbatar ma al'ummar yankin cewa Majalisar Dokokin Jihar Kaduna za ta ci gaba da haɗin kai da gwamnatin jihar wajen aiwatar da manufofi da shirye-shirye da za su inganta rayuwa da walwalan jama'a.
To alhamdulillah, a yau mai girma gwamna ya amince, kuma yau shugaban Kajis ya zo Zaria a College. Ranar Laraba aka rushe musu gidajensu, kuma ranar Laraba gwamna ya ba jama'a ba su filaye, filaye complete filaye, kuma babu premium ko kobo, kuma filaye ne standard a guri mai kyau, wanda muka ba shawarar cewa kasu sai da sai bari za mu roƙi mai gwamna a zo musu hanyoyi domin guri ya zama sabon GRA.
Waɗansu daga cikin waɗanda suka amfana sun yaba da ƙoƙarin Gwamna Uba Sani da ɗan majalisar mai wakiltar birnin Zaria bisa wannan tagomashin.
A shekarun baya mun samu kanmu cikin wani kunci na rayuwa. To yau kuma Allah ya faranta mana rai da ikon shi da yardan shi, kuma mun gode da abin da gwamna ya mana ta hannun ɗan majalisa. Allah saka da alheri, abin da ake nema na ci gaba Allah ya ba da shi, mu kuma Allah ya ba mu abin da za mu gina wannan wurin.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ka shirya mishi 'ya'yan shi, ka sa musu albarka. In yana da iyaye, ya sa ya rabu da su salami na Allah ya bashi abin da zai riƙe su. Mu kuma Allah ka azurta mana namu da shirya, ya saka mu kowa da alkhairi.
An raba takardun mallakan filaye 95 da ke a yankin Dutsen Abba na ƙaramar hukumar Zaria ga waɗanda aka rusa musu gidajensu. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, alabishi idan mun dawo za mu ɗora a kai.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabbani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma, sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
A ciki
Ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka. Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shishira, to da biyu wanda ke wuri da rani.
Su yi muku fashin baki domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan. Domin ku faɗaka.
To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Mambobin jam'iyyar nan ta Accord Party daga ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano sun haɗu tare da gudanar da yabo ga kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya dangane da matakan da ta ɗauka na soke umarnin da wata babbar kotu ta bayar na soke rajistar wasu jam'iyyun adawa guda biyar a Najeriya. Mambobin wannan jam'iyyar da suka gudanar da taron nasu a jihar Kano sun bayyana cewa wannan mataki shine ya dace don tabbatar da cewa an yi wa kowane ɓangare adalci tare da bayar da dama ga kowace jam'iyya ta nuna irin ƙarfin ƙuri'a da take da shi wajen samar da shugabanci a matakai daban-daban a ƙasar nan. Wakilinmu Awwal Salisu na da ci gaban rahoton.
Mambobi, masu ruwa da tsaki da magoya bayan jam'iyyar Accord daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano sun taru a Kano domin tattauna tasirin hukuncin kotun da aka yanke kwanan nan da kuma yadda zai shafi harkokin jam'iyyar. Mahalarta taron sun bayyana amincewarsu da ɓangaren shari'a, inda suka bayyana matakin da kotun ɗaukaka ƙara ta ɗauka a matsayin nuna girmamawa ga bin ƙa'idojin doka da tabbatar da adalci.
Wanda zai ba mu, zai inganta mana tsaro, zai kuma ba mu zaman lafiya, zai sa nomanmu ya dawo, mu ci gaba da nomanmu, mu inganta mana noma, inganta mana harkar sufuri da harkar kasuwancinmu. To shi sa muka zaɓi wannan tafiyar.
Muna kiran kotu da ta dakatar da Accord Party da wasu ƙungiyu akan da cewa ba za su fito takara ba. Muna son su mana adalci, su duba manufofinsu.
Mambobin jam'iyyar sun kuma sabunta goyon bayansu ga shugabancin Gbenga Olawepo Hashim tare da kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su mutunta tsarin shari'ar da ke gudana, su kuma guji duk wani mataki da ka iya kawo cikas ga gudanar da adalci. Auwal Salisu, labaran NTA.
Yanzu kuma sai harkokin addini, inda aka buƙaci al'ummar musulmi da su mai da hankali tare da amfani da wannan watan Muharram, wato watan ɗaya, Na kalandar Musulunci a matsayin lokaci na musamman da za su yawaita gudanar da ayyuka na ibada da suka hada da azumi, yawaita nafulfuli, sadaka da tallafawa mabukata a matsayin wata babbar hanya da za ta taimaka musu wajen samun rahamar Ubangiji. Imam Aliyu Umar na masallacin gidajen anguwannin Gimbiya da ke nan birnin tarayya Abuja shi ne ya bayyana wannan buƙata cikin huɗubarsa yayin taron sallar Juma'a yau. Ga ci gaban rahoton.
Da yake gabatar da huɗuba, Imam Aliyu Umar ya jaddada buƙatar al'ummar musulmi da su san dukkan watannin musulunci, yayin da kuma a shiga cikin watan Almuharram, wato watan farko na cikin kalandar musulunci. Ya kuma buƙaci al'ummar musulmi da su yawaita azumi a cikin watan, baya ga azumin 9 da kuma 10 ga watan, bisa koyarwan Annabi Muhammad.
Wannan wata na Al-Muharram ana son yawaita azumi a ciki. Wata ne mai girma, wata ne mai daraja, wata ne wanda kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa a watanni a wajen Allah guda 12 ne. Daga ciki sai ce akwai wasu watanni masu alfarma, sai ce kar ku zalunci kawukanku a ciki. To wannan wata na Al-Muharram yana daga cikin waɗannan watanni guda huɗu wanda Allah ce kar ku zalunci kawukanku a ciki. Ashe kenan wannan watan ana so yawaita ayyukan alkhairi, kuma ana son kar ka zalunci wani a cikin wannan wata na Al-Muharram. Ka yi ƙoƙari kar ka zalunci iyalanka, kar ka zalunci makwabtanka, kar ka zalunci dukkan wani wanda yake tare da kai, musamman kuma kar ka zalunci kanka wajen aikata ayyuka na waɗanda suke na wanda Allah subhanahu wataala baya so. Daga cikin mafi girman abin da ake so a yi a wannan watan na Al-Muharram shine akwai azumi wanda ake yi azumi a ranar 9 ga wata da kuma 10 ga wata.
Ko me jama'a suka koya daga wannan huɗuba?
Shi ma da ikon shi da iyayen shi ya zabi wannan wata, ya mashe shi wata na farko a cikin watanni da ya yi, kuma ya zo ya bayyana a kan cewa yana cikin wata huɗu da shi ya zaba daban. Manzon shi kuma ya zo nanata mana shi a cikin wata huɗu din.
Ana sa ran al'ummar musulmi su yi amfani da darussan da ke cikin wannan huɗuba wajen kyautata rayuwarsu. Ƙarshen rahoton kenan.
To yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni.
Ƙungiyar Kada Emeralds ta fara gasar CGC Volleyball Premier League karo na uku da rashin nasara, yayin da ta sha kashi a hannun VIP and Partners a wasan rukuni na mata da aka buga a Abuja. VIP and Partners sun nuna cikakken rinjaye tun daga farkon wasan, inda suka lashe set na farko da ci 25 sama da 21. Daga nan suka ci gaba da mamaye wasan, suka lashe set na biyu da na uku da ci 25 sama da 22 a kowacce, lamarin da ya ba su nasara kai tsaye da ci 3-0 kan wakilan Kaduna. Duk da wannan rashin nasarar, Kada Emeralds za ta mai da hankali kan wasanni masu zuwa domin farfaɗowa yayin da gasar ke ci gaba da gudana a matakin farko a Abuja. Ma'aruf Ibrahim daga fagen wasanni.
Sai kuma labarin harkokin ƙasashen waje, inda zan haɗa ku da abokin aiki na Ahmad Umar Kudan don jin wainar da ake toyawa.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Gwamnatin ƙasar Nijar ta danganta harin da aka kai a filin saukan jiragen sama na babban birnin ƙasar ga 'yan ƙungiyar Alƙa'ida. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Shugabannin sojojin sun bayyana cewa sojoji 11 ne da kuma farar hula guda biyu aka kashe. Sai dai kuma an kashe maharan guda 22 a ƙoƙari da sojoji suka yi na daƙile harin. Wata majiya daga filin saukan jiragen saman na nuna cewa maharan sun zo wurin da ake binciken ababen hawa ne, inda suka fuskanci turjiya daga jami'an tsaro. Ƙasar Nijar na cikin mulkin soja na tsawon shekaru 3 tare da fama da 'yan ƙungiyar sa kai da ke ikirarin jihadi.
A wani ɓangaren kuma, kotun Cambodia ta yanke hukunci akan ɗaya daga cikin 'yan adawa, Rong Chhun, tare da tabbatar da hana shi yin takara a nan gaba. Ya dai kasance mai ba da shawara ga jam'iyyarsa, inda kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 4 bisa tuhumar tunzura jama'a. Kotun kuma ta hana shi yin takara ko riƙe wani mukami na tsawon shekaru 5. Kimanin magoya bayansa 200 ne suka taru a harabar kotun suna waƙoƙin nuna cewa ya kamata a sake shi. Haka kuma Andy Burnham ya samu nasarar zaɓen cike gurbi a Birtaniya da aka gudanar. Wannan zai zamo ƙalubale ga jagorancin Prime Minister Keir Starmer. Burnham, wanda ya kasance tsohon minista, ya kasance magajin garin Greater Manchester tun shekara ta 2017. Mai shekaru 56, Burnham na son maye gurbin Keir Starmer a matsayin shugaban jam'iyyar Labour kuma Firaministan Birtaniya. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Yusuf, gare ka.
To a gaida Ahmad Umar Kudan da labaran ƙasashen waje, yanzu kuma lokaci ne na labarin hasashen yanayi na ranar Asabar 20 ga watan Yunin shekarar 2026. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Har ila yau kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye a manhajar nan ta Oyawatch a taƙaice. Kada ku manta, bayar da gudunmawa wajen samar da zaman lafiya da ma tabbatar da shi hakki ne da ya rataya a wuyanmu baki ɗaya. Don haka mu bayar da rahoton dukkan wani abu da muka gani kuma ba mu yadda da shi ba.